Abuja, mutum ne ya fito ya ce jihar shi jihar Kirista ce, kuma bai nadama, kuma ba zai nemi a gafarta mishi ba, kuma bai jin kunya haka, kuma ya doge a haka har abada, jihar shi jihar Kirista ce. Wato wannan mutumin mutum ne mai ɓangarancin addini, mutum ne mai ƙiyayya, kuma ya nuna muna ƙiyayya, bai son mu da mulki ko kaɗan. Ko ya saba ma fatin shi, in dai mulki ya zo wurin ɗan arewa musulmi, gara ma a rasa. Ya nuna mana bai son mu, bai ƙaunar mu. Ka zo ka ce shi ne ministan Abuja, ka ce musu kuma kowa shi wancan ya samu minista, ya samu namu, wanda ya samu shi kenan. West wani sakarci ne wannan. Abuja, kusan me Abuja ko shi ne headquarter. Ko da wa za ku wayi gari shi kenan, ko da za ku wayi gari shi kenan, an ƙwace ƙasa gaba ɗaya kakaf. Sannan mu namu da suka yi shekara 8, wa aka taimaka? Sai jifa jifa, wane da wane, don kada a ce kada ba a yi ba. Wa ka yi empowering a Abuja?
A yau ne gwamnatin tarayya ta rantsar da ministoci. Tun bayan sunayen ministocin da aka kai wa gwamnatin tarayya, sai yau gwamnatin tarayya ta samu damar rantsar da su. Kama daga ministocin wutar lantarki har zuwa ministocin tsaro da sauransu. Daga cikin ministocin da aka zaɓa, akwai Minista Wike, wanda yake tsohon gwamnan Rivers ne, wanda bayan rantsar da shi ke da wahala, wato rantsar da shi ke da wahala, sai ya ayyana wato ainihin manufofinsa game da wato ainihin zamansa na ministan Abuja da kuma irin ayyukan da zai a garin Abuja, a inda ya fara da wasu kalamai kan cewa idan ka san ka yi gini a wurin da bai kamata ba, sai mun rushe gidanka ko kai wane ne. A inda shi Wiken ya yi wasu jawabai bayan rantsar da shi a gidan TV, a inda yake bayyana wa duniya cewa ga wato ainihin irin ayyukan da zai fara yi a wato babban birnin tarayya ta Abuja. Mutane na ta ƙorafe-ƙorafe kan naɗa ministocin da gwamnatin tarayya ta yi, a inda mutane suke ganin cewa galibin ministocin da aka naɗa ba su dace da kujerun da aka ba su ba, kama daga ministan tsaro, wato tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru, har zuwa ƙaramin ministan tsaro, wato shine Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara. Wasu kuma suna ta wato ainihin ƙorafi don me za a bawa Wike wato ainihin minista a nan Abuja, kuma ana ganin cewa Abuja tana daga cikin wato birnin tarayya ta Najeriya baki ɗaya. Mutumin da aka ga ya bayyana ƙiyayyen addini da ƙiyayyen ɓangaranci cikin wato ainihin shugabancinsa a sadda ya zama gwamna a jihar Rivers. Daga cikin waɗanda suka yi cece kuce da kuma mai da martani akwai Sheikh Ahmad Gumi, a inda ya nuna rashin jin daɗinsa game da naɗa shi minista. Mutanen da dama suna tofin alatsi ne bisa abubuwan da ya faru na wato abin da ya yi na wato ainihin rushe masallaci.
Idan Allah ya jarabci bayi, ba yana nufin baya son su ba ne. An fahimta? Allah yana iya, kamar yadda Ibn Qayyim faɗa ce, jarabawa tana faɗowa ko dan soyayya Allah ko dan kiyayya Allah akan ka. Wasu idan misali wannan jarabawa da ta zo, wasu daraja ce Allah zai daga ta su ya kankara zunubansu. Tsadar rayuwa ce ko? Wasu kuma intiƙami ne da Allah yake a kansu. Me intiƙami? Wato Allah yana ɗaukar mataki ne akan sakamakon laifukansu. Wanda kuma baya cikin masu laifin, shi kuma sai ya zama daraja ce da Allah zai masa da kankarewan zunubansa. Da haka in jarabawa ta zo ba ta wucewa haka kawai. Yasa Allah ta'ala da ya ce je jarabce mu, bai gaya mana cewa dole sai mun masa laifi ba. Cikin suratu Baqara ya ce wa bashiri sabirin ko wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu. Na ce za mu jarabce ku da rashe-rashen rayuka, kamar dan uwan malam da aka kashe, Allah ta'ala ya gafarta masa. Mun ji labarin abin da ya faru ko kwanan nan, gashi an harbo jirgi daga sama, yan ta'adda sun harbo jirgin sojoji, ciki akwai wani dan uwa mahaddacin Alkur'ani, yana ɗaya daga cikin wanda suka rasa ransu a wannan harbo jirgin da aka yi. To shi dan uwan malam, na ji labari an ce kaninsa ko kaninka, uwa ɗaya uba ɗaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato tun abu kana jinsa sai ka ji shi a gidanku. An kai kuɗi sau biyu, aka zo aka kashe shi. Kaga wannan jarabawa ce, rashe-rashen rayuka. Wa thamarat, da kayan gonaki, Allah ce za mu jarabce ku a nan. Duk a cikin wannan Allah bai faɗa cewa sai mun masa laifi ba.
Da haka wanda yake tunanin cewa an jarabawa ta zo laifi ne ke kawo shi kadai, ba haka ba ne. An fahimta? Ba haka ba ne. Laifin yakan kawo, amma Allah ya raba abin. In ta zo wasu laifi ne, wasu kuma daraja ce. Kamar ya ce ma asaba min musibatin fa bima me kasabat aydikum wa ya'fu me. Kaga can laifi ne, nan kuma me ba laifi ba ne. Kawai so yake gwada haƙurinka. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Sai ce me? Wala nabluwa akhbarakum. Allah ce za mu ci gaba da jarabta ku har mu gane ya haƙurinku yake. A hasiban nasu an yi tarko an yaqulu me amanna wa hum. Duk wannan in jarabawa ta zo, wani daraja shi ke ɗagawa, wani kuma wa intiƙami ne Allah yake masa. Allah ka sa mu ta zama daraja ce Allah yake daga daga fara zurban mu. Wato abin da yasa na ce mu gode wa Allah, wasu lokuta rashin godiya Allah yakan sabbaba mana haka. Ina magana da wasu ɗazu nake cewa yanzu ana siyan mai ₦600 da wani abu ko? Ko ɗazu haka na siya. Shi yasa da na je siyan man sai na ce da Allah ka samu man 10,000. A kafin ce mishi ma a samun mai sai ya ce min na nawa za a ɗiga maka? Abin da ya faɗa kenan. Wallahi kalma baya ba dariya. Saboda shi kanshi ya san ɗigawa ne. Sai abin ko sai ya sa da dariya, na ce to kai ma ka san ɗigawa na kawai za ka yi. Irin to za mu na 10,000 in ka gan shi ɗan sit. To idan muka duba, wai an ce ba ka sanin ni'ima sai ka rasa shi. Lokacin da muke siyan mai 190 ko 180 ko? A lokacin muna godewa Allah ne? Akwai wanda ya tunanin cewa tunda ina siyan mai 190 da kaza nake siya da akwai bala'i, bari in godewa Allah. Akwai wanda ya tunanin haka? Kaga ashe lokacin da muke cikin miya mu godewa Allah. Rashin godiya shi yake kawowa. Da muna siyan shinkafa ₦8,000 da wani abu haka. Buhun shinkafa ko? A lokacin da kake siya buhun shinkafa 8,000 da wani abu, kana godewa Allah? Ce alhamdulillah Allah 8,000 yanzu da ba in ba don rahamar ka ba Allah da 30,000 zan siya. Kai Allah na gode maka. Akwai wanda ya haka? To yanzu da aka zo shinkafa 40,000 da wani abu. To yanzu kawai da biyar ma ko? To yanzu ake ciki. Yanzu ka gane ni'imar bayan ko ba ka gane ba? To godiyan ake so, to yanzu ma ka gode wa Allah kada ta kai 100,000. Ko ba haka ba? Duk halin da ka samu kanka ka gode wa Allah. Saboda in baka gode wa Allah ba sai Allah ya ƙwace ni'imar dan ya nuna maka muhimmancinta. An fahimta? Duk halin da ka samu kanka ka riƙa tunawa to da kaza ne fa da kaza ne. Kana da lafiya sai ka riƙa tunawa cewa da yanzu da a ce ban da lafiya kasuwa na ma ba zan fito ba. Da ban da lafiya masallacin na ma ba zan zo ba. Iya wannan ko baka da ko sisi a biyu sai ka ce Allah na gode maka. Za ka ga budin Allah da falalansa a kanka. Da ba kun fahimci abin da kyau? To saboda haka yana daga cikin abin da Allah ya jarabci mutanen Annabi Dawuda da shi lokacin da Allah ya musu ni'imomi, sai Allah ya buƙaci abin da za su yi godiya ne kawai. Walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an ni'mal sabigatin wa qaddir fi sardi wa amalu saliha inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce wali Sulaiman ar-riha guduwaha shahrun wa rawahuha shahrun wa asanna lahu min aynal kidir wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yazig minhum an amrina niziquhu min azabi sa'ir. Ko ya'maluna lahu ma yasha'u. Allah ya ce min mahariba, duk ni'iman Allah yake lissafin su, wa tamasila wa jifani kal jawabi wa qudurir rasiya. Sai Allah ya ce me? I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Yace ya ku ala Dawuda, ku yi aiki ku gode mun, kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mun. Ko roƙon Allah ka ɗaga hannu zaka yi kana neman wata buƙata, kafin ka nemi buƙata ka tuna da ni'imar da Allah ya maka na baya ka gode masa, sannan ka nemi wata buƙata. Haka ake yi. Amma in ka zo wa Allah da duk bukatu ne baka wa Allah jawabi cewa Allah na ka min kaza na gode, Allah ka min kaza na gode, Allah ka min kaza na gode. Godiyar nan da ka ce mu yi to mun yi, kuma ka ce in mun yi za ka ƙara mana, to ƙarin nake nema Allah.
Za ka samu ƙarin ko ba za ka samu ba? Wallahi billahi al'azim, duk wani abin da zan roƙa Allah in na haka sai na ga ƙari akan haka. Wallahi al'azim. To amma galibi mutane sukan manta mu'amala da za su yi da ubangijinsu. An fahimta? Shi mu'amalar bawa da Ubangiji da bambanci. An fahimta? Shi yasa Allah mahimmancin godiyan ma da yake da mahimmanci a wajen Allah, sai Allah ya ce hatta ma shi in baka gode mutane ma bai bukatan godiyarka. La yashkurullaha man la yashkurun nas. Hatta mutane yan uwanka so ake gode musu, sannan shi ma Allah ka gode masa. Menene godiya ga Allah? Ba faɗin alhamdulillah ba ne kadai. Godiya kala biyu ne. An fahimta? Muna da alhamdu, akwai ashkuru. Alhamdulillah yakan zo ne harshe, ashkuru kuma aikinka ake so a gan shi. An fahimta? Da shukuru da alhamdu duk ma'anarsu ɗaya, amma me kowanne da inda yake aiki. Allah ya maka ni'ima sai ka ce Allah na gode, to an ji a bakin ka, to shine alhamdulillah. Ashkuru shine sai a ga kai amfani da ni'imar da Allah ya maka ta hanyar yi masa biyayya, to shi kai yake nuna ka gode. Idan har kai wa Allah butulci ta hanyar amfani da ni'imar da ya maka ta hanyar da baya so, to kai masa butulci. Misali yanzu Allah ya maka karuwa ta aure, to Allah sai ya jarabce ka ya gaya za ka yi, sai ka ɗauko ‘yan fati, to wanda shi yake nuna kawa Allah butulci cikin ni'imar da ya maka. Allah ya baka haihuwa, ni'ima ce ko ba ni'ima ba? To sai Allah yana so ga irin godiyar da za ka yi, sai ka ɗauko ‘yan garaya da ‘yan bori. An fahimta? Duk suka zo suka cika gidanka, ka ɗauki kuɗin da Allah ya baka, kai mashi irin wannan godiyar. Ka gode? Kai wa Allah butulci. A lokaci ko? To saboda haka a wannan baban nake ganin cewa halin da muke ciki a Najeriya, a samu gago? Halin da muke ciki a Najeriya, babban abin da muke buƙata mu yawaita godewa Allah. Bayan godewa Allah sai mu gaya wa Allah damuwanmu, sai mu ta addu'a, mu yawaita istighfari. Yanzu Najeriya ya nuna cewa ba mai jin koken ka sai wa? Sai Allah. Sai Allah kawai. Najeriya ba mai tausayi sai Allah. Duk wanda kuke tuna, in ma malaman zaka faɗa mawa, to me malaman za su yi? Iyaka dai mu zo kan teburi mu magana, ta je ko bata je ba, ta isa ko bata isa ba. To amma kowa ya kowa Allah ya duba duk abin da Allah ya masa na ni'ima. Allah mun gode maka ni'imar da ka mana. Allah muna neman taimakonka da ƙari game da ni'imar. To sai ku ga man fetur ya sauka, ko ba haka ba? Sai ku ga shinkafa ta sauka. A duk wani abu sai ku ga Allah ya sauke shi. An samu ƙarin ni'ima ko ba samu ba? Saboda haka mu gode wa Allah duk halin da muke ciki, mu gode wa Allah. Kuma mu yi wa juna fatan alkhairi, kamar yadda na faɗa ɗazun nan, wata kalmar na faɗa, na ce daga cikin sababi na faɗawan fitinan mu akwai abu ɗaya da na yi realizing, kuma sai na gano kuma wallahi in aka bi diddigi haka ne. Kaga yanzu kusan kowa za ka ga yana cikin halin kakanikayi. Abinci yanzu ya gagara muta, har wanda baya roƙo yanzu roƙo yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci sai ga sai a hankali. To me ya faru? Akwai wata hali da muke da shi, shi ma sai mun gyara. Ɗabi'a, musamman ɗabi'a irin ta Malam Bahaushe, shine hassada wa juna da kallon bana son wane ya ci gaba. Kun gane karatun? Ko kuma bala'i ya faɗa wane in masa dariya. Kun ga wani abu akwai shi ko babu a cikin mu? To tunda Allah ya gane cewa wannan ita ce fatan mu, sai ya ce to duk ku faɗa masifan, sai mu ga wanda zai ma wani dariya. Ba shikenan ba? Amma idan aka waye gari Allah ya sa ƙa'ida ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum bi arrahimuna yarhamuhullah. Duk masu tausayi Allah yana jin tausayin su. Idan jin kai da tausayi ya fita cikin mu, sai Allah ya cire rahamarsa da tausayinsa, sai kowa ya faɗa masifa. Wannan tunanin namu, wane ya shiga masifa mai masa dariya, ko muna so mu ga ya wane zai ƙara rayuwarsa. Wane yana kasuwanci yana ci gaba, kai ta mishi kutun gwila, wai so kake shi ma ya lalace kamar yadda kai ma ka lalace. Madadin kai fatan kamar yadda ya ci gaba kai ma kawa, a'a, to so kake waye ya lalace kai ma ya dawo matsayinka. To tunda wannan ya yawaita a cikin mu, to dole Allah ya ɗauko jarabawa ya ce to kowa ma ya ci ubansa. Kowa haka ba? Kowa ne.